Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin gwanon karatuttukan da muka tanadar muku masu suna English Formula. Kuma wannan shine English Formula 24. Kuma English Formula 24 zai dubi ne akan shapes, wato yadda abu ya lanƙwasa, lanƙwasar yadda abu yake, ma'ana zagayayye, mai kwana, mara kwana, ya danganta dai da yadda abin da mutum ya mallaka ko abin da zai magana a kansa yake, to sai ya faɗi shape ɗinsa. Misali, what is the shape of, menene shape ɗin kaza? To sai mutum ya idan ya zo yin magana Turanci, tunda babban manufar yin koya wannan darasin shine communication, wato karɓar saƙo da Turanci ko tura saƙo da Turanci. To, what is the shape of your house? Menene shape ɗin wato gidanka ko gidanki ko gidanku? The shape of my house is pentagon. The shape of my house is pentagon. Shape ɗin gidana ko gidanmu shine pentagon. In an ce pentagon, wato abin da yake mai ƙwar biyar. What is the shape of your bucket? Menene shape ɗin bokitinka ko bokitinki ko bokitinku? The shape of my bucket is circle. Shape ɗin bokitina wato circle ne, wato zagayayyen abin da yake zagayayye. The shape of my farm is triangle. Shape ɗin gonata shine mai triangle, wato ƙwar uku. To, abin da nake so da ku a ƙarshen wannan bidiyon akwai hoto da muka sanya. Sai ku yi amfani da wannan hoton ta yadda mun shiga aji ranar Laraba ƙarfe 9 na dare domin tattaunawa. Kowa kafin lokacin ya ƙoƙari ya kalli kowane shape, ya tuna me yake da shi wanda yake da wannan shape ɗin. Sai ya rubuta akan takarda, sai ya zama in mun tambaye shi what is the shape of kaza ɗinka, zai ba mu amsa. Shi yasa na ce me, use the picture and tell the shape of your things in the class. Ku yi amfani da hoton da ke ƙarshen wannan bidiyon ku faɗi shape ɗin kayayyakin da kuke da shi in mun shiga aji. To, akwai mai tambaya? To, idan babu tambaya, kafin haɗuwar mu ta English Formula 25, nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.